Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a sabon bidiyo. A yau bidiyon mu na yau na zo muku da wasu muhimman sirrika guda uku a Google Search.
Kusan kowa da kowa ya san Google kuma yana amfani da Google. Amma bidiyon mu na yau na zo muku da wasu ɓoyayyen sirrika wanda kusan mutane da yawa ba su san akwai su a cikin Google Search ba. So kai tsaye zan nuna muku wanne ne manyan sirrikan nan, amma kafin nan, idan kana amfani da wayar Android ne, za ka iya shiga cikin Google Play Store ka rubuta Google, so za ka iya ganin application wanda an yi shi kai tsaye domin ka dinga amfani da shi wajen tambaye-tambaye a Google kai tsaye. So wannan shi ne, kuma sannan za ku iya amfani da kowane irin browser wajen yin browsing kuma ku yi amfani ku gano duk abubuwan da zan koya muku a cikin bidiyon nan. So kai tsaye za mu ƙoƙari in shiga in fara nuna muku wane abu ne na farko. A yadda kuke gani a home screen na wayata, ga Google nan kamar yadda kuke gani. Idan mutum ya so zai iya danna guri na farko ɗin nan inda yake space kawai, sai ka rubuta a tambayar ka, ko ka danna gurin alamar mic ka tambaya ta baki, ko kuma ka danna kan kyamara kawai kai tambaya ta hanyar kyamara ba tare da kai magana ba. Misali, idan ka shiga cikin Google ɗin nan, akwai guri fuska na farko, wato translate. Shi amfani wannan translate ɗin, zaka iya ganin duk wani rubutu da yake kan bango ko a ina yake idan yana amfani da wani yaren da baka sani ba. So kana haska kyamarar ka zai fassara ma zuwa yaren Hausa ko ma kowane yare. Sannan idan ka ga wani abu a wani guri wanda kake so ka siya, ka rasa inda yake ko kuma bayanansa, kana shiga kyamarar da take Google ka haska wannan abun, za a nuno ma shi da yawa kamar yadda kuke gani a Apple Watch ɗin nan nawa. Sannan sai wani abu, feature ta gaba shine homework. Shi wannan homework ɗin yana nufin kamar aiki da ake bayarwa a makaranta tun daga kan ɗan nursery har zuwa ɗan jami'a, zai iya amfani da wannan homework ɗin domin ya samo amsar tambayoyin da suka shige masa duhu. Misali, idan ka shiga homework za ka iya zaɓar kowane irin course. Misali, a nan kun ga na ɗauko lissafi. So idan na zaɓi lissafi, misali an bani homework akan lissafi, inda ina da waya ina da internet, zan iya solving wannan matsalar ba tare da na je na tambayi kowa ba. Kawai hoton asalin tambayar da aka bani na maths ɗin zan ɗauka a wayata, so Google zai bani cikakkiyar amsa kuma da yadda aka yi tun daga step by step hanyar da aka bi aka amsa wannan tambayar, zan iya kwafa in kai, kuma ina kaiwa zan ci. So wannan shine kusan dunƙulallen abubuwa uku da na nuna muku. Farko dai na nuna muku tambaya ta hanyar hoto da kuma homework da translate. Kai tsaye ina fatan kar ku manta da sharing da liking bidiyon nan, sai mu haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.